أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Malamai na cikin wannan gida da shehunai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka, wanda mun tabbatar in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so da alfarmar Sayyidina Rasulillah, duk wanda ya samu wannan sirrin zai yi farin ciki da shi, saboda sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske kuma mai amfani. Wallahi, tallahi, billahi, wannan sirrin mujarrabun ne. Wannan sirrin sahihun mujarrabun la shakka ne. Wallahi, tallahi, billahi, duk wanda ya yi wannan sirrin daidai da yadda aka faɗa, in dai ƙarfe ne, in dai ƙarfe ne ya taɓa jikinka, ya yi ƙarya. Tsinin wuƙa, tsinin ƙusa, kaifin wuƙa, kaifin wuƙa, kaifin ƙusa, kaifin wane ne, reza, duk wani abu da ka sani mai kaifi, inda ya danganci ƙarfe, ba itace ne ba, ba itace ne ba, ba roba ne ba, in dai ƙarfe ne. Ha. Alfarmar Sayyidina Rasulullah, ka fi ƙarfinsa. Wallahi, tallahi, billahi, ka fi ƙarfinsa. Saboda wannan sirrin sirri ne, kamar yadda na faɗa muku, sahihun mujarrabun la shakka. Wannan sirrin, wallahi azim, wannan sirrin sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske. Amma duk wanda ya ɗauki wannan sirri zai yi amfani da shi, akwai sharaɗai akan wannan sirrin. Za ka yi hadayar salatin Annabi cikin carbi, kai wa Annabi salati. Na biyunsu, ainihin wanda wannan sirri yake ta hannunsa, eh, wannan sirri na mahaifina ne, to sai ka karanta masa ƙul huwallahu ƙafa uku, Allah ya kyautata makwancinsa. Mu kuma da muka bayar, ka karanta mana Fatiha da Alam Nasharaha, Allah ya ƙara buɗe basira da ƙwaƙwalwa mu, ya tsare mu sharrin maƙiya da duk sauransu. Mu kuma mu ci gaba da kawo muku sirrukan da za ku ji daɗin su. Amma wallahi da azim, wannan sirrin, wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan sirrin in dai ka yi shi yanda muka ce, wallahi azim sai ka ga ijaba akan wannan sirrin. In dai ƙarfe ne, in dai ƙarfe ne, wannan kafi ƙarfinsa. Ko tsinin ƙarfe ko kaifin ƙarfe, kafi ƙarfinsa, wallahi kafi ƙarfinsa. Kamar yadda kuke ganin wannan hatimi mai albarka, gashi nan gabas da yamma, kudu da arewa, kowace kusurwa an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan an rubuta wa ma Muhammad, nan an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, an rubuta ma kana Muhammad a ƙasa. Nan kuma an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, kaga an rubuta ala Muhammad, nan gefe an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim Muhammadur Rasulillah. To kai ma haka za ka yi, ka samu farar takarda da biro ko da tawada ka rubuta, sai ka je ka samu kuka. Kaucin kukar ake so ka samu da kaucin tsamiya. Kaucin kukar, kukar da bata fi tsayinka ba, misali wacce in ka miƙa hannu haka za ka ciro kaucin da ke a kanta, kana ƙasa, ba wai sai ka hau kanta ba. Kana ƙasa za ka miƙa hannu ka ciro kaucin. Kaga ƙaramar kuka wacce bata fi tsayinka ba kenan. Ita ake buƙata.
Wani zai ce, ya za ya ƙaramar kuka ta kauci? Wallahi tana yi, ba tsufa ne yake kawo kauci ko daɗewan bishiya ba, a'a, masana sun ce akwai ƙwaro ko tsuntsun da in ya je ya ciwo kauci a wata bishiyar, ya zo ya goge bakinsa a bishiya, duk ƙanƙantar ta, sai kauci ya fito. To wallahi da azim, in ka samu irin wannan kukar, ɗan uwa mai albarka, za ka yi mamaki. Shi ko na tsamiyan, za ka yi alwala ka hau ka ɗebo a ranar Lahadi, kowanne ake ɗibansa. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, wallahi azim, in dai ƙarfe ne kafi ƙarfinsa. So ga dai sharaɗe can mun bayar a baya, duk wanda yake da sha'awar aikatawa mun bashi. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya yi mana magana ta wasu ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Amma in baka yi wancan abubuwan guda uku da muka faɗa na baya ba, salatin Annabi, kai wa Annabi alaihi salatu wasalam salati cikin carbi, hadiya ga manzan Allah, sannan ainihin wanda sirrin nasa ne kai karanta masa kulhuwa kafa uku, Allah ya kyautata makwancinsa, sannan mu kuma ka karanta mana Fatiha da Alam na Sharha. In dai baka yi wannan ukun ba, ko baka yi ɗaya daga cikin ukun nan ba, ba mu baka dama ka aikata ba. Yauwa, ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad, da fatan za a yi mana afuwa da waɗannan sharaɗai da muka ginda, sirrin ne yana da ƙarfin gaske. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya samu dace.
Kuma sarkin annabta, cikamakin.